Gwamnatin tarayya ko kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ma dukkanin manyan jami'an gwamnatinsa ba su amince ko kuma ba da umarnin wani mutum a gwamnatance ya je magana da wasu 'yan ta'adda ko kuma ɓarayin daji ba. Wannan babu hannun gwamnatin tarayya, babu amincewarta, babu sahalewarta a kan duk wani mutum ko wasu mutane da suke zuwa suna magana ko suna tara 'yan bindiga da sunan zaman sulhu. Wannan ba abu ba ne da gwamnati take ciki.
Gwamnatin jihar Zamfara ta fito ƙarara ta nuna ba ta son sulhu da 'yan ta'adda, kuma ta ja kunne kan duk wani yunƙurin da gwamnatin tarayya za ta yi na assasa wannan sulhu. DW Hausa ta yi yunƙurin ji daga fadar shugaban Najeriya, inda mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan yaɗa labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz ya yi mana ƙarin bayani akan wannan batu.
Gwamnatin tarayya ko kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ma dukkanin manyan jami'an gwamnatinsa ba su amince ko kuma ba da umarnin wani mutum a gwamnatance ya je magana da wasu 'yan ta'adda ko kuma ɓarayin daji ba. Wannan babu hannun gwamnatin tarayya, babu amincewarta, babu sahalewarta a kan duk wani mutum ko wasu mutane da suke zuwa suna magana ko suna tara 'yan bindiga da sunan zaman sulhu. Wannan ba abu ba ne da gwamnati take ciki. Amma kuma gwamnati, kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa tun hawansa kan karagar mulki, shine gwamnatinsa a shirye take kuma za ta yi amfani da duk wata hanya da za ta kawo zaman lafiya, da za ta kawo ƙarshen ta'addanci da zub da jini da hasarar dukiya tare kuma da tashin hankali da ake fama da shi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Kuma abu na biyu, ya kamata mu sani cewa akwai wurare da dama da aka yi ta samun tashin hankula lokaci daban-daban a nan Najeriya da ma a wasu ƙasashen duniya, wanda an ɗauki tsawon lokaci ana zub da jini, ana amfani da makamai, wannan tashin hankali bai kawo ƙarshe ba. Wani lokaci akwai magana da ake cewa duk tashin hankali ƙarshensa tebur. Don haka wasu suke ganin ko kuma suna da tunanin cewa misalin abin da aka yi na zama da tsagerun 'yan ta'addan Niger Delta da kuma wasu daban-daban a lokuta da dama a ƙasar nan, to ba abu ba ne da za a ce ba za a iya yin irinsa a nan arewacin Najeriya ba. Kuma duk da cewa gwamnati bata fara yin wannan al'amari ba, amma a shirye take da idan aka ga ƙofa, aka ga sahihancin magana, ko kuma aka ga alamun cewa in an yi haka ɗin za a samu mafita, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya nuna cewa duk wata hanya da zai bi zai bi domin ganin an samu zaman lafiya, domin burin shine a samu zaman lafiya, burin shine a daina tada hankalin mutane, a daina kashe-kashe, ana kashe talakawa a banza, ana zubar da jini, ana tada hankulan mutane, ana hana mutane neman abincinsu. To shine babban burin. Don haka a wajen cimma wannan burin babu hanyar da ita gwamnati ba za ta bi ba. Sannan kuma idan akwai wasu, kamar yadda muke samun labari, wasu shugabannin al'umma da wasu waɗanda abin ya shafa suna ƙoƙarin su na ganin cewa ya za a yi su su shige gaba wajen ƙoƙarin samun mafita wadda ba ta amfani da makamai ba. Idan akwai irin wannan hanyar ma, ba za a ce ba za a bi ba, ko kuma ba za a ce ba za a ƙarfafe su ba, domin duk dai wani abun da za a yi ko ta hanyar amfani da makami ko akasin haka domin a kawo wannan ƙarshen wannan al'amari shine abin da ita gwamnatinmu, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta sanya a gaba, kuma za mu yi wannan da yardar Allah domin ganin a ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen wannan masifa wadda kusan shekara fiye da 10 ana fama da ita.
DW Hausa, Hausa, Hausa.